Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai tare da wannan tasha ta Alkanawi TV, barka da wannan lokaci. A wannan bidiyo za a ji yadda ɗaya daga cikin 'ya'yan shehunan ɗarika da ke Bauchi yake bayani dangane da kalifancinsu na ƙungiyarsu ta ɗarika, inda yake faɗan wasu maganganu da ke gwada cewa lallai fa wato Khalifa Sunusi ba kalifan ɗarika ba ne, kawai dai karramawa ce, kara ce aka yi masa. Sai dai abin tambayan a nan, ko shin maganan da ake faɗa akan cewa lallai su gidansu sun so a ce kalifancin ya dawo gidansu, har an ɗan so a samu saɓani ma tsakanin mahaifinsu da shi kalifan da rashin fahimta, amma dai ƙarshe abun wato suka zo suka daidaita, shi ne wannan bawan Allah yake so ya bayyana. Domin maganganunsa suna gwada cewa tamkar shi wanda aka ba shi kalifancin na girmamawa baya yin aikin a wato kalifancin. Maganganunsa dai suna gwada cewa akwai wata ƙura a ƙasa. Allahu akbar, sunna daɗi. A tafiya ta sunna duk babu irin wannan naɗe-naɗen da za a kallafa wa mutum abin da Allah bai kallafa masa ba. In dai aka baka jagoranci na tafiyan sunna, to lallai wato hidimta wa sunnan ne, babu wani wanda za a bashi jagoranci wai na sunan wai girmamawa wai ko kara. A'a, in kaga an ba mutum ya cancanta. To me yasa kuke ba waɗanda wato ba su cancanta ba ko ba su da ilimin tafiyan kaman kai yanda kake faɗa, wai sai dai su sa albarka ko dai su sa hannu a cikin aljihu su ɗebo albarka? Kadda mu cika ku da bayanai, a ‘yan uwa a kalli wannan bidiyo a ji bayanan da aka yi, a sa'an nan sai a yi comment da abin da aka fahimta. Alhamdulillahi, mun gode wa Allah da ya tabbatar da mu akan tafiya ta sunna. Duk ire-iren waɗannan hayaniyan babu su a cikin tafiya ta sunna. Salamu alaikum warahmatullah, a sha kallo lafiya.
Kaman to akwai khalifanci na in an baka hannun honorin naka ne, kamar yadda university take honorin din mutum.
Na digiri ɗin nan.
Eh, irin na digiri.
Eh, na girmamawa.
In an baka wannan girmamawa, baka yi saka zo ka ce wai wanda ya yi firamare, ya yi sakandare, ya yi university, har ya kai doctor, sai kai kawai da an yi honorin ɗinka sai ka ce wai wannan doctor ma ka fi shi. Za a zauna lafiya?
Kai naka na girmamawa ne, na karatu.
naka girmamawa ne, An yi honorin ɗanka ne, wannan kuma na karatu ne. Na to Tijjaniya makaranta ce daga farko, da yanayinta da ladabinta da yadda za ka ga mutum ma a khilafancin ma, in ka ga yanayin shi ka san lalle wannan khalifa ne, saboda khalifan Allah ne, ba khalifa ce na hidima, khalifa ce na ma don a ce ma khalifa baka aikin da khilafa take so ko baka bawa halara ladabi, kaga wannan kawai lalle ka dawo ka yi karatun Tijjaniya, yaya shugabancin ta yake. Akwai mutum don sun don a shirya ji a karɓi kuma zama abinda ma aka baka halifancin ka zo baka yin sa ba shi kake ba. To gaskiya a nan ƙasar alhamdulillah ma da khalifofi na shehun dai, ma da khalifofi wanda suka gada wajen iyayensu, ba akwai khalifofi wanda yawanci dai suna nan su kuma irinsu, kuma kamar da shi yake faɗa ko general general su ma irin wannan. Mun tafi mu na Tijjaniya alhamdulillah, in muka haɗu dukan mu kowa ya san babba, kowa ya san irin girman da zai yi wani. Akwai wani ya fi ka shekaru, amma wani girman da zai baka ta musamman ya san me yasa ya baka wannan girman. Tafiya ce mai ladabi, tafiya ce take son aiki. Kowanne ka gani ana bashi aikinsa don wannan ne. Amma duk wanda ka yanin za a zo a baka khalifa ka zo baka aikin ainihin khalifa, ka gane khilafa din, to haka ana cikin wahala kenan.
A to a ƙarshe mun yi magana, misali yanzu wasu na san za su ce ban ma tambaya ba, me matsayin irin tsarin kalifancin shi Muhammadu Sanusi, sarkin Kano na bayan nan?
Koshe, alhamdulillah, shi khilafin Muhammadu Sanusi tsohon sarkin Kano tana matsayin khilafan nan ne wanda aka yi ta don girmamawa, kamar yadda aka yi wa kakan shi.
Amma maraban na kakan shi, shi kakan shi duk da dai mu taso muka san ana ce mana malamin addini ne tsayayye kan addini. Don ka ji tarihinsa kan addini, a ce ya yi kwana kaza bai yi bacci ba, ya kai kwana kaza bai yi kaza ba, kuma da tarihohin shi akan addinin ya tsaya. Kuma in ka lura irin nashi, shi kuma ne sarauta ce, don ba a majinsa. To mutane su gane dai bambancin honorin na khilafa da bambancin honorin da bambancin halifanci na asali wanda aiki ya kai mutum har ya kai wannan matsayin. Tijjaniya tana da martabobinta, tana da darajanta. Ya kamata mutum aka girmama shi to ya ɗauki wannan girman ya tafi da shi akan harkar ɗariƙa, ba harkar da zai zo ta magana a cikinsu ba ne. Masu yi suna yi, shi na shi kawai.